Ina content creators da masu harkan crypto? Na san da kuna fuskantar wannan matsala na ku zo za ku yi payment in abu online, ku ga katin ku na BAB ba zai iya yi ba sai Visa card ko Mastercard, kuma alhalin ba kwa da shi. To wannan virtual card ɗin Best for Advertisement zai baka dama ka iya yin payment na kowane irin abu na kuma kowane irin platform, kama daga kan su TikTok, Facebook, duk zaka iya biyan advertisement ɗinka da shi wannan katin. Kuma abin mamakin, ko kuma in ce abin sauƙin, shine ba sa wani charges irin wasu katin. Kun sani, za ku ga suna yin charges a lot, watan da yawa kenan. To shi wannan free of charge ne, za ka iya amfani da shi. Sannan za ka iya yin siyayya da shi a irin su AliExpress, Alibaba, Amazon da duk wani dai platform da ka san ana iya sa kati a payment, to za ka iya amfani da wannan virtual card. Sannan kuma masu yin e-football ba a bar ku a baya ba, za ku iya payment ɗin Google Play Store da shi, watan kamar sayan coin a irin cikin gema-gemai da wasu abubuwa dai makamantan haka. To ba tare da ɓata lokaci ba, domin mallakar shi wannan virtual card ɗin, da buƙatan ku duba description ko kuma ku duba comment section, za ku ga na ajiye muku link da za ku taɓa ya kawo ku nan wajen domin ku yi sign up. Kuna shigowa nan wajen, za ku taɓa sign up ɗin nan ne. Za ku iya yin sign up ɗin da Gmail naku ko kuma da Apple ID ko kuma da Telegram da dai makamantan hanyoyi da suka bayar a yi sign up. To ku yi amfani da Google ɗin nan, ya fi sauƙi. To kana yin sign up ɗin, in ka gama komai zai shigo da kai cikin website ɗin kamar haka. To daga nan shikenan, da buƙatan ka je ka yi KYC verification, wanda shine zai baka dama a yi maka increases ɗin account ɗin naka. To yadda za ka yi wannan KYC verification ɗin kwa shine za ka shigo nan wajen, sai ka taɓa wajen verification. In ka shigo shi ma za ka ga step by step yadda za ka bi ka yi KYC verification ɗin. Wanda da zaran ka danna upgrade ɗin nan, to nan wajen da buƙatan ka sa Gmail naka. Daga nan za su tura ma OTP, sai ka dawo ka saka a wajen. In ya wuce, za su buƙaci ka zaɓi da wani irin ID card za ka yi verification ɗin. Sai ka zaɓi voters card ko kuma national ID card ko kuma NIN slip, kowanne dai kake so za ka iya zaɓa. To daga nan in kai next, za su baka dama ka ɗora hoton ID card naka na gaba da kuma na baya. Daga nan sai ka danna continue. Za su baka dama ka ɗauki hoton fiskanka. Daga nan shikenan, in ka gama za ka ga sun yi maka verification, watan ka yi verified kenan. Da daga nan shikenan za su nuno maka katin, yadda za ka iya mallakarsa da kuma wani irin amfani kake so kai da shi, na wata ne, sati ne, ga sunan dai kamar yadda kuke gani. To daga nan za ka iya saka adadin kuɗin da kake so ka yi amfani da shi da katin, sai ka zaɓa a nan wajen. Ko dala nawa kake so ka yi amfani da ita a jikin katin, sai ka rubuta ko kuma ka zaɓa a cikin selecting ɗin da suka bayar. To daga nan sai ka yi ƙasa, ka danna nan wajen, sai ka yi next ya wuce. Zai nuna maka suna da hanyar biya kai funding ɗin katin naka ta hanya biyu: zaka iya biya da BTC ko kuma da USDT. To sai ka zaɓa. Bacin ka yi funding ɗin katin naka, nan take zaka ga sun baka card da nambobin katin shi da kuma CVV da kuma expiry date, wanda in ka tashi za ka yi payment za ka yi amfani da su. To daga nan kuma sai in kana buƙatar wasu tambaya da kake so ka san amsar su, in ka duba duka nan wajen already sun tanada maka komai a wajen. Sai kuma in kana so ka yi top up ɗin shi ainihin wallet ɗin kai tsaye, za ka iya zuwa nan wajen ka shiga top up. Za ka ga suna da hanyoyin da za ka biya da yawa, har da su USDT, Tron, da gasu nan dai kamar yadda kuke gani. To shi wannan card ɗin kenan yana da amfani matuƙa, musamman ga content creator. Kamar yadda in gaya muku, sometimes za ka iya zuwa ka ce za ka yi paying promotion video a kamar TikTok ko kuma Facebook, ka ga kana sa katinka yana ƙin yi. To amma in kai amfani da wannan, zai biya ma shi kai tsaye. Sannan kuma duk wani abu da zaka siya daga ƙasan waje za ka iya amfani da shi, katin nan zai siya maka. To wannan bidiyon kenan. In kun ji daɗinsa kuma ya amfanar da ku, kar ku manta ku yi liking, ku yi share, sannan ku yi following ɗin channel ɗina.